Bibiyar ibadojin da mutane suke sakaci da su, kai kuma ka turke kanka a wannan babu. Yana shortcut ne na alaka da Allah. Me yasa zikiri a kasuwa yake da daraja? Saboda mutane lahiyatan qulubuhum, sun shagala, ana ba ni ai mun ragi ai kaza, kai kuma kana astaghfirullah, subhanallah. Me yake da daɗi da kima a wajen Allah a ce ga wasu suna cikin kasuwa mutum 10,000 a wata awa ɗaya, a ce kai kaɗai ne ka ce astaghfirullah? A cikin mutane 10,000 a kasuwa ko 100,000, a ce kai kaɗai ne ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai a zikirin shiga kasuwa. So nawa ne muke tunowa da wannan zikirin ma in zaka shiga kasuwa? To a ce a cikin kasuwar yau mutum 50,000 sun shiga kasuwar, kana cikin mutane biyar da suka yi wannan, waɗanda aka rubuta su ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa. Wani malamin yana tattauna akan wannan babu, sai yake cewa akwai wata rana da Allah ya jarrabe shi da ciwon matsala a cikin zuciya. Sai aka yi masa MRI, wannan akwatin da ake tura mutum kenan a cikin, aka gano cewa akwai daskararren jini a wani ɓangare na zuciyarsa. To bayan wani lokaci ana likitoci suka yi ta tattaunawa akan za a yi aiki ko ba za a yi ba. To ka san in aka zo za a yi aiki, to akwai tasa-tasan da ake yi ko da an yi su domin a duba yanayin mutum yanzu, ya yanayin shirin jikinsa na ya karɓi saujiri da sauransu. To daga cikin abin da za a yi hadda maimaita wancan MRI ɗin, shigar da mutum cikin wannan akwatin na awo da za a yi. To da aka zo za a sa shi, sai Allah ya kawo masa wata ilhama. Kun san taufiki ne daga Allah. Wato jama'a, amma tuna maka wani aikin alkhairi dacewa ce, datarwa ce daga Allah. To da aka zo za a sa shi, sai ya tuno ya ce, yanzu waɗanda suka taɓa yi ma Allah sallah ta nafila a cikin akwatin nan ƙila ba su da yawa. Sai Allah ya kawo masa wannan ilhama, sai ya ce a jira shi bari ya alwala. Aka tura shi cikin akwatin. To kun san thesis ɗin ko awon kala-kala ne, akwai wanda za a ce ba motsi, ba buɗe ido, ba komai, sai dai kai ta jin ƙaran mashin ɗin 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 ɗin. To ana shigar da shi, yana shiga sai ya kabbarta sallarsa. Kaga tawfiki ko? Ya yi ta nafilfilinsa, ya yi ta nafilfilinsa. Da ya fito sai ya yi tawassuli da wannan ibadar saboda ƙarancin masu yinta. Ya ce, ya Allah, gashi na shiga wannan akwatin, ga abin da na ya Allah ka karɓa min kuma ka yaye min damuwa. To bayan an fito da shi, sai wata nurse a gefe, ‘yar Egypt ce, ba Misiriya ce, sai ta ce, to dama su Misirawa suna da wani slogan da suka saba faɗan shi, sai su ce salli alal habib albak yatib. Qalbak suke nufi sai, amma tun da qaf a suke cewa salli alal habib albak yatib. Ka lizimci ma annabi sallama salati, zuciyarka za ta yi daɗi, za ta tsarkaku, za ta yi lafiya. Kawai sai ta kalle shi ce salli alal habib albak yatib, irin ɗinta ba shi natsuwa cewa kai ta salati. Wanda wannan kuma akwai fa'ida. Fa'idar ita ce za ka iya zama bajimin malami, amma wata rana wani ɗan cancan ƙasa ne zai tunasar da kai wani abin da zai amfane ka. Saboda haka babban wanda yake makan shi rowa, wanda yake ganin cewa akwai wasu nau'in mutane da su suka isa su yi masa su faɗakar da shi ko su yi masa nasiha. To tana faɗan wannan sai ya ta salati, ya ta salati, ya ta salati. Aka mai da shi ward kafin likitoci su zo su yanke hukunci Kawai sai fara jin cikin shi yana juyawa, cikin shi na juyawa, cikin shi na juyawa, sai amai, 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 amai. A aman nan sai ga guda-gudan jini yana fitowa. Kun san bawan Allah nan ba ya masa wannan surgery ba, jinin gaba ɗaya ya fito. Jinin gaba ɗaya ya fito. Me sirrin? Wallahu alam. Salata na sallallahu yana ciki. Idan tukfa hammuk, haka annabi sallallahu ya ce. To wa ayyu hammin a'zam min marad alqalb? Ai damuwa ce. Daga ciki kuma wancan ibadar da masu yin ta suka yi karanci, Allah ya datar da shi yayi kuma ya tawassuli da ita. Saboda haka daga cikin fiqhu na ibadat, ka riƙa bibiyar ibadojin da mutane suka yi sakaci da su ka yi. Amma inda gizo ke saƙa, kar a zo majalisa ka ce ai ni na mai da hankali ne akan waɗannan ibadojin. Ina tayarka ta fashe akan highway. Ai ka bari sai a gaban Allah, ko kuma in wata matsala ko damuwa ta same ka, kai tawassuli da wannan. Shine mu riƙa ƙoƙarin ɓoye ibadojinmu, mu riƙa ƙoƙarin ɓoye ayyukanmu na alkhairi. Jama'a, ba ka jiran yabon mai yabo fa, ba ka jiran ambatan mai ambato sai Allah. So duk yadda za ka yi ka birna ayyukanka, wallahi kai ka gina wannan alaƙar da Allah, akwai natsuwa, akwai wata rayuwa mai ban sha'awa wacce za ka riƙa jin ka gina wata alaƙa da Allah wacce take mantar da kai sauran mutane. Kuma a wannan hadithin na Abu Huraira na mutane guda bakwai ɗin nan, tara daga shida daga cikinsu ai duka suna da alaƙa da ikhlasi ne, da alaƙa da Allah da sauransu. Ina fata mun gane.